Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dauda alaihi masallatu wassalam. Wakala ran da aka rantsar da Annabi Suleiman a matsayin shine shugaba, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. In an rantsar da shugaba ba yana speech wa 'yan ƙasa ba? Wakala sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ulimna mantika tsairi, an sanar da mu maganan tsuntsaye. Duk abin da tsuntsaye suke tattaunawa, Allah ya ba mu ikon mu dinga ji. Suna tattaunawa ko ba su tattaunawa? Ulimna mantika tsairi, an sanar da mu maganganun tsuntsaye. Duk abin da tsuntsuwa za ta faɗa, Allah ya ba mu ikon mu ji abin da take faɗa. Wa utina min kulli shay'in, an kuma ba mu komai da mulki ke buƙata. Sai ce inna hadha la huwa al-fadlul mubin. Wannan kuma falala ce mabayyaniya da Allah ya mana. Dama duk wanda ya san addini, in ya samu dama, ya san taimako ne na Allah. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri. Allah ya ce sai aka tara ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam rundunoninsa, min aljinni, na aljanu, wal insi, da mutane, wat tayri, da tsuntsaye. Fahum yuza'un, ana sa su layi layi, waɗannan na bin bayan wannan, za a fita rangadi. Shugaba ba yakan fita da convoy ba? To Annabi Suleiman da zai fita, aljanu da tawagarsu, mutane da tawagarsu, tsuntsaye da tawagarsu, dukkan rundunonin duka da su za a fita. Hatta idza atau ala wadin namli, har sai da suka iso wani kwazazzabo, suka iso wani wadi na tururuwa, inda gidajen tururuwa ne a wajen. Qalat namlatu, sai wata tururuwa sai ta ce daga cikin wa'annan tururuwaye, waɗansu malamai suka ce ita ce shugaba da take jagorantar waɗannan tururuwaye. Qalat namlatun, wannan tururuwar sai ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku jama'a ta tururuwaye yan uwana, udkhulu masakinakum, ku wuce ku shige cikin gidajenku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kar Annabi Sulaiman da rundunoninsa su biyo ta kan wannan wadi namu su tattaka ku su karkashe ku, wa hum la yashurun, su ba su san ma sun taka ku ba. Suna magana ko ba su magana? Suna magana da yan uwansu ko ba su yi? Yan uwan suna gane maganganun ko ba su ganewa? Suna ganewa. Su ma wata makaranta aka buɗe aka je aka koya musu wannan yaran. Malam, duk wanda bai yi imani ba yayi asara. Idan mutum bai san Allah ba, sai abin da bayin Allah suke ya burge shi, Allah bai burge shi ba. Kalat namlatun, sai wannan tururuwar sai ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku waɗannan tururuwaye ‘yan uwana, udkhulu masakinakum, duk ku ce ku shiga cikin gidajenku. Suna da gidaje ko ba su da shi? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kar Annabi Sulaiman da rundunoninsa su zo su tattaka ku su karkashe ku, wa hum la yashurun, ba sani ba. Sun san Annabi Sulaiman ko ba sani ba? Shi ya zo ya gaya musu ni ne Annabi Suleiman? Sun san yana da rundunoni ko ba sani ba? Sun sani. Sannan sun san rundunonin da su iya karkashe su ko ba sani ba? Sun sani. Suna da language nasu da suke communication da shi. Kuma wannan tururuwar ta cancanci wannan shugabanci ko bata cancanta ba? Lokacin da ta ji tawaga na aljanu da mutane da sauran rundunoni sun nufo inda gidajensu suke, sai ta yi carab ta ce kowa ya shiga gida. Ashe shugabancinta tana ankare da abin da zai iya far wa jama'arta. Haka ne ko ba haka ba?
Bata zauna a cikin gida kawai sai ta fito ta ji an tattaka tururuwanta, jama'ar ta an karkashe su ba. A'a, tana ankare, ita ce mata ankarar da su. Wannan tururuwa ta cancanta a wannan shugabanci da take yi. Wannan shine tsari da aka ɗora ma kowane shugaba, da aka ɗora ma kowane shugaba. Annabi ya ce fal amir alladhi ala nasi ra'i, a wata riwaya wal Imamu ra'i fa huwa mas'ulun an ra'iyati. Sai aka ambaci jama'ar da yake mulka da kiwo, kiwo, saboda kowa a yarensa zai gane me ake nufi. Sai aka ce kiwo, ai ka san kiwo. Ana haɗa makiyayi ne da dabbobinsa ya kai su kiwo don gudun kar wata taɓata, kar su fita kiwon su je su yi barna ma wani, kar su fita kiwon kura ko kyarkeci ya kama. Yau sai aka wayi gari mai kiwon shine kuran da yake kama abin kiwonsa. Mai kiwon da yake ɗiban dukiyar da waɗanda yake kiwata da su ci abinci da shi, ko su samu ilimi da shi, ko su samu ruwan sha da shi, ko su samu wuta da shi, ya je ya tara ya ajiye. Wannan bai zama kyarkecin abin da yake kiwo ba? To wadda da su ɗiban shi kuma an ba shi kiwo ne ya sa ido kar wani ya ɗebi abincin waɗanda yake kiwata. Jama'a mun fahimta? Duk wadda aka ce shi mai kiwo ne, duk wadda aka ce shi mai kiwo ne, waɗanda yake kiwatan an ba shi ya lura da su ne kar wani ya cutar da su, kar shi kuma ya bari su cutar da wani, kar su rasa abinci, kar su rasa abin sha. Shi yasa zai tafi kiwo. In an ce kiwo kan ai simple language ne da kowa zai fahimta.